Wato akwai wanda suke su ma
Akwai hukumar DEA, wato na abin America, kamar DLA namu na nan Najeriya.
NDLEA.
Yawwa, to su suke faɗa da su. Za ka gan su da jirgin sama da sojoji da jirgin ruwa, ga shi nan har da jirgi masu nutso a cikin ruwa.
Submarine.
Yawa, ana bin su su kashe su ma su kashe. Yaƙi ne wanda
Tsakaninsu da na gwamnati da su.
A Colombia fa an kai sama da shekara 30 ana yaƙi tsakanin America da 'yan mafiya.
Ƙwarai kuwa, har su mutu 'ya'yansu ma su zo su gada su ci gaba.
A ci continuity.
Tarihi ya nuna haka.
Ka gani?
Ƙwarai.
To saboda haka wani abu ne wanda yake ba za a iya hana shi a duniya ba.
To, haka tsarin Allah ya ga dama.
Ai ba zai yiwu ba ne, ba zai yiwu ba.
Kuma ko a gida fa malam, gidanka ma fa akwai mafiya fa. Ko a gidan mutum zaka ji an ce ai da wane da wane, ka ga yaran nan guda biyu ai mafiya ne, domin idan suka haɗa kai.
E, power ne ake ana nufin power
Ƙwarai, idan ko a gidan mutum zaka ji an ce "Ai matan wancan mafiya ce."
To ka gani jami'an tsaro suna ƙoƙari na ƙasashen duniya, amma duk da haka ba za su iya murƙushe abin ba saboda harka ne na economy.
Duk ya shafi tattalin arziki.
Yawwa, suna harka kasuwanci suke yi, manya-manyan ƙwayuka. Kuma abin da zai baka takaici, manya da kake gani a gwamnati da yawa suna ta'ammali da manyan ƙwayukan da kuma doka ta hana a shigo da su.
A duniya.
A ƙasashe, har nan ƙasar naku, a gwamnati. Yanzu akwai giyan da ake kwalba ɗaya duk miliyan 3.
To Allah ya raba mu da shi, ko wani naira ɗaya ne Allah ya raba mu da shi.
Ka gani? To uwa uba cocaine ɗinan da kake gani, uwa uba, ka ga yadda ganyen cocaine ɗin ake shanya shi, ana sarrafa shi har a zo a mai da shi gari, har a zo a yi shi gram gram.
Ya zama
Ko ka san cewar gram 40 na cocaine ya kai dalar America kusan miliyan 80?
Eh?
Ƙwarai sosai.
To amma shi asalin wannan cocaine ɗin dan me aka yi shi? Dan a sha ne ko a dan wani amfani ne na daban?
Ai bincike ne na science, na kimiyya. Idan aka gano wani halitta ne ganye ne, tsiro ne na halittar Allah. To kaga masu kimiyya suna bincike, idan aka gano ganye kaza na maganin kaza ko kuma yana da sinadari kaza, wajen jarabawa ne. Ai kasan jarabawa na ɗaukar lokaci, wani lokaci fa sai a shekara 100.
Eh, haka ne, wannan ya zo ya dasa, wannan ya zo ya dasa.
Yauwa, har a kai target ɗin da ake buƙata, point ɗin a same shi. Ka gane? To ka duba Afghanistan mana, irin yadda ake hada-hada irin wa'annan abubuwan ɗin. To saboda haka ko ka san hatta UFO ɗin da kake ji, su ma ana a cikin su akwai 'yan mafiya ɗin wanda suke ta'ammali da cocaine.
To fa irin namu cocaine ɗin.
Ƙwarai sosai.
To zuwan shigowarsu wannan duniyar namu ne, planet namu, su ma suka riƙe da suka zama yan iska ko misali, ya haƙuri na amfani da kalma.
To ai tunda su sun fi mutanenmu, sun fi turawanmu zama intelligent, kwakwalwarsu ta fi ta turawa.
Ilimi.
Abinda suka sani na ilimi da ture bai sani ba. Ya aka yi America da suka yi fada na Area 51, so a cikin ajandar alkawarin da suka yi, ba sun ce America su bar su su rinka bincike a jikin dan adam? Sannan bayan haka America ta suka ce za su ba America ilimin technology ba da wasu ilimai wanda su tura ba su da shi.
Haka ne.
Ba muna so mu koma maganan ba ne, mun ɗaya kwatin ne.
To ai ko ga addini malamai kun ce Allah ya ma faɗa cewa ya karamta ɗan adam. So kaga duk abin da Allah ya ce an karamta, Allah kaɗai sun ilimin da ke tattare da shi.
Haka ne.
Eh, Allah kaɗai sun ilimin da ke tattare da shi. Saboda ɗan adam ne zai gina abin da ya fi girman tsauni ma, kuma amma gashi ɗan adam ɗin zagan shi ɗan fit kaman abin nan.
Haka ne. Haka ne. To amma kaga su UFO, ai babu wani wanda zai ce maka ga lokacin da suka samu base a duniyar mu.
Sai shekara 4,000.
Masana dai na cewa 1 million BC.
Tun kafin zuwa Annabi Isa fa, shekara miliyan.
Shekara miliyan 1 wannan approximately.
Kintatawa ne dai kawai.
Kintatawa ne suka samu base a duniyar mu.
Allahu samad.
To saboda ana tunanin Da yawansu kamar duniyar masu ma ai kaga ana tunanin an taɓa zama, don har ainihin jirgin alien an samu mai cycle ɗin nan, an same shi a cikin duniyar masu sun yi kamar ya daɗe shekaru aru-aru. To ana tunanin an yi zama a nan, ana tunanin tsaban ilimin da suke da shi yasa suka yi faɗa da juna har suka kakkashe wasu, suka watsu, suka tarwatse, suka tafi wasu wurare banda other planets.
Insha Allah maybe za mu samu lokaci mai magana akan Mars ɗin nan, tun da a duniyoyin da aka gano Mars ya fi kama da duniyan mu na nan, sai dai shi kaman yadda labulan nan yake jajjajaja ne da sauran, tun da in baka manta ba shekarun baya har an fara zuwa ana kama fegi a Mars da makamantansu.
A 14 2014.
Yawwa, an fara zuwa ana An yanyanka.
An yanyanka ai.
To za mu zo mu ji yaya, tunda a lokacin suna tunanin cewa
Ba har Japan ta ce ita za ta bayar da materials ɗin da za a yi gidaje ba.
za a Yawa, to insha Allah za mu tattauna akan wannan. To amma malam, a ƙarshe.
Muna zuwa kan maganar mafiya.
To.
To kaga wannan ta'amali da suke da cocaine, da irin a ce 40 gram na cocaine ya kusan dala miliyan 80.
Ai ba ƙaramin kuɗi ba.
Ya za a daina wannan sana'a?
Babu.
Ba za a daina shi ba.
Babu.
Da Allah ya ce ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Barna ya yawaita a tudu da sarari, wato har da sararin samaniya, saboda abin da ɗan adam yake sana'antawa. Amma mutane ba za su daina ba, sai dai kuma an rinka continuity, an rinka faɗa kenan, ana kashe su suna yi, amma fa ba za su daina ba.
Wato haka Allah ya tsara. It's a program.
Sai dai in yawwa, sai dai an zo the end, ƙarshen duniya. To su da haka kaga wannan ɓangaren masu wannan, sai na ɗan mafiyan na ɗaya ɓangaren yanzu nan da su kashe mutum, ba wani abin nan ɓata lokaci.
Yan local mafia kenan, wanda su ba masu kuɗin ba ne, tunda kamar ya fi faruwa a cikin talakawa ma.
Dukkansu, a'a, dukkansu wanda suke ta'ammali da cocaine da su waye. Ɓangaren waɗanda su fawa ne kawai, ba su irin wannan ɓangaren abubuwan da Allah ya hana na shaye-shaye, su ne ba su kisan. Amma wannan ɓangaren yanzu ɗau kashe mutum kawai ya faɗi. Kuma ka san cewar hatta nan ƙasashen Afirka suna zuwa suna sai da mutane. In baka manta ba, kwanan nan bai wuce ina jin wata 5 da sauransu ba, aka ka dawo Najeriya ta je ta ɗebo wasu mutanenta a Libya, ana jin sun fi mutum 1000.
To ai ko yanzu ma haka akwai case ɗin da muke bi na wata mata ita ma da takan zo nan Najeriya ta kwashi 'ya'ya, musamman ma nan arewa.
To yar mafiya ce ita ta wannan ɓangaren. Su suke sana'an dan adam.
Wato shi yasa da muke binciken, kusan in ce na ɗaya daga cikin masu binciken, shi wani jami'i ne sai ya ce to ka bi a hankali, saboda akwai su a 'yan sanda, akwai su a sojoji, akwai su a nan tashan da kuke tunani, suna da mutanensu a gurin. Ya ce ba inda ba su da mutane.
Jami'o'i.
Eh, ya ce mun ka bi a hankali, ya ce ba inda ba su da shi mutane.
Za ka ga lakcarori Laccarori ne. Jami'o'i na duniya laccarori ne. A irin lokacin Sarki Fahad a Saudi Arabia, akwai lakcarori da suke jami'a suna koyarwa a jami'a.
Kuma duka mafiyas.
Ƙwarai, amma kawai ranar nan Sarki Fahad ya zo masallaci, suka yi cycle ɗin shi, sai ga su da manyan bindigogi, an kashe mutane sosai. Sai da aka ta sojojin America suka zo, 'yan volunteer ɗin nan suka zo suka jira su, suka tarwatsa su. To saboda Allah ya sauke.
Akwai sa 'yan jaridu.
Ba irin ba fannin da ba su.
To fa.
Ka gane? To saboda haka ai za ka lura BBC sukan shiga shugan bantu, su je su samo information irin masu satan zuwa su saci mutane, ci za a je ka kina cikin rayuwa mai ƙunci, za ki samu wa modern life, rayuwa sabuwa waye, a mata farfaganda. Haka ake ma samari da 'yan mata, a kwashe su su je. To su samarin za a sa suna ayyukoki, suna kawo musu kuɗi, su kuma matan karuwanci. Nan ai Libyan nan suna zuwa yanzu za su samun 1000 a kuɗi irin Najeriya, in ai comparing, za ta yi karuwanci za ta samu kila ta samu 1000. Amma da ka san Libya ai duk duniya an yi bincike all over the world, ba kasan da mutanen kasan suka fi mutanen Libya jin daɗi.
Daɗi ƙwarai.
Lokacin Kaddafi na raye, na shinkafan da kuke siya 32,000. To lokacin Kaddafi 500 ake sai da buhun.
A can.
Eh,
Ikon Allah.
To kaga a lokacin wannan karuwanci da ake kai su suna samun kuɗi, yanzu bai wuce su samu 1,000 ba. A Europe kuma, ƙasashen Turawa, suna samun euro 30 zuwa 32 a yi fadil a rana. To wannan ana sa su ne, su suke sa su, in kin ƙi yadda su azabtar da ke ko su kashe ki. Suna daddatse, sun kashe mutum su daddatse shi, su je su bubbune guri daban-daban daban.
Inda ma ba za a ma gane ba.
Ka gani?
Wato su ma dai yan ta'adda ne. Akwai yan ta'adda a mafiya.
Amma ka san a nan Najeriya ku, ka san Benin nan na shalkwatan su?
Shekutan suwa?
Yan mafiya din. masu Wannan na nan Najeriya wanda suke na ɓarnan, masu ɓarnan.
Na ina?
Akwai su nan arewaci, irin wani ɓangaren wanda suke zuwa suna tallan ɗan adam, jaura, suna sana'a, suna ɗiban yan adam suna tafiya da su, da suna za a sama musu ayyukoki, su je su sa su suna musu wahala da karuwanci da sauransu. To wannan Benin nan za ka ga inda ake gina mutum mutum ina su ba nan ne Turawa suka zanna ba.
Haka.
To ka san ta Benin suka shigo ai, ko?
Sannan suka fara.
To kusan nan ne shalkwatan su ai. Shi shugaban nasu ba nan ne, shi ne nan ne shugaban ƙasar nasu a wancan lokacin wanda shi ke faɗa aji, ba nan ba ne a Benin nan ne, hatta inda ya zanna da yake cin abinci da har yanzu akwai wurin ai.
Wato dai mafiya dai ikon Allah ne kawai.
Ka gani? To saboda haka abubuwan da suke ta faruwa, amma ta ɓangaren da kaga wasu samari da 'yan mata ana ɗiban su ana tafiya da su, poverty ne.
Talauci.
Ƙwarai sosai. Kuma wannan akwai matsalan shugabannin ƙasashe a ciki, especially Nigeria. Ka san Nigeria har yanzu za a ce maka wancan shugaba ya zo ya tafi, sai a ce ai gara wanda ya kasa Muhammadu Buhari yana da manufa mai kyau, kuma gaskiya ya taimaka, ya ba da dama an fitar da kuɗaɗe na fitan hankali don a taimaka wa mutane da ba su suka da tallafi. To amma mafi yawanci na ce da kai wanda suke kewaye da shi sun daddakale abubuwa.
Da wannan su ma mafiyan kansu kenan. Su ma Mafiya ne, eh.
Ka gani?
Allah shi kyauta.
Kaga akwai matsala.
To amma malam, saboda yanayin lokaci, ba sani ko za mu ɗan yi tsokaci dangane da abin da ke faruwa yanzu a Najeriya, tunda kayi maganan an fitar da kuɗaɗe da sauransu. Gashi yanzu a Najeriya an ba da wa'adi zuwa Disamba za a canza fasalin kuɗin Najeriya. Me harshashenka akan wannan?
Eh, abin da mutane za su dinka tunanin Buhari mugu ne, amma ba haka ba ne.
Yaya ne abin?
Ka san ita gwamnati tana ganin cewar kuɗaɗe ba su ya ba su banki, suna hannun jama'a. Ka gane?
Haka.
Don haka suna ganin tunda kuɗaɗe majoratin suna hannun jama'a, to suna ganin wannan yana daga cikin abin da ya haddasa ake samun matsala na rayuwa a ƙasa.
Kuɗi baya circulating.
Ba yawwa. To kuma ba su gano da wuri ba, sai yanzu suka gano. Ka gane? To dama dole in aka je yaƙi wani dole a kashe, dole in an je yaƙi wani a kashe shi. Dama in za ka shiga aikin soja ai za ka ci ka dama cewar ka yadda ko ka tafi ne ko ka dawo. Amma a cikin kashi 100 ai imanin ka dama kashi 90 ma in ce maka da tara kawai ba za ka dawo ba ne.
Kawai.
Na tambayi wani ai baban abokina, sun yaƙin da ta kan wani, sun yaƙin duniya na biyu. Sai na ce masa, "Ah, an ce an kakkashe mutane, kai ko ya kuka yi kuka tsira?" Wannan tambayar da nake maka fa ya fi shekara, zai kai shekara 40, dan ina yaro ne na mai wannan tambaya. Sai ce, ta kai dan jarida ne? Sai na ce ina yaro ne, za ce ɗan jarida ne? Sai ce ai ba wanda ya taɓa wasu wannan tambaya. Ya ce ka san yadda ake girbi lokacin da ake noman su dawa a gona, a zo a yi girbi gaba ɗaya, girbi gona? Sai ya ce eh, na sani. Ya ce amma duk in an girbe gonan, in kana yawo cikin gonan ba za ka samu wasu a tsatsaye ba?
Za ka samu sosai kuwa.
Na ce ƙwarai ana samu. Ya ce to hanyar haka ne muka tsira.
Allahu akbar.
Ka gani? To saboda haka wannan tsari da Buhari ya kawo, tabbas mutane za su razana, za su kuma ji tsoro.
Saboda irin abubuwan da suka faru baya. To amma matsalan yanzu, ko ka san cewar jiya na wuce a titi, wani a waya yana nunawa ga wata trailer ta ɗauko kuɗi.
Mun ga rahoton ne.
Kun gani?
Ya yi huhuna.
Ya yi
zai kai wata ɗaya ma da abin yanzu ne zai suke kawo.
To yanzu misali, wannan ai misali ne. Yanzu irin wannan aka gani.
Allah kaɗai san iyakacin su kuma gaskiya.
Ka gani, Allah kaɗai ya sani. To dama dole ne aka ce za a zo a yi wani gyara, dole a yi wani ɓanna kuma.
Kaman ƙofar nan ne zaka canza, aka zaka sare ƙofar.
Yawwa.
Wani zai ce ka gan shi na barna, kai ko zaka sa mai kyau ne. In an gama aka yi fenti, sai ka ga cilla ka guri ya kyau.
Sai dai kawai kukan da mutane suke yi, watannin kwanakin da aka ɗiba shi suke ganin kamar ya yi kaɗan. Shi ne kukan da suke. To in abu ya zo wannan, baka da abin da kai ba za ka iya sawa a yi ba, za ka iya hana ba.
Wato kullum nakan faɗa, mai mulki shi ya san abin da yake gani.
Yau to sai a yi fatan Allah ya sa ya zama alheri.
To amin.
Don wani abin da kake jin tsoro, sai ka kuma Allah ya baka aminci a cikin shi. Wannan shine abin da ya kamata mutane.
Masu kallo, saboda yanayin lokaci za mu dakata a nan. Muna fata mun amfana ƙwarai da gaske dangane da wannan batu. Idan Allah ya kai mu lokaci na kamar yadda kuka ji na fara wa malam magana, akwai wani shiri muka taɓa yi da shi, zai kai shekara 3 ko 4 ko 5 ma ina ganin, inda ake maganan cewa an fara yanka fegi a wata duniya ta Mars. Kar mu yi manta, malam ya gaya mana cewa ba mu ne kaɗai fa halittun Allah ba, bayan aljanu, bayan mala'iku, bayan akwai wa'insu halittu masu rayuwa irin namu. A cikin wani shiri ma da muka yi ba mana ya taɓa bayan mana wani bayani, ya ce yanzu haka akwai wani Salisu Umar Salinga a wani guri, yadda nake jarida shi ma yana can yana irin wannan jaridar. Kuma a rayuwa za ka iya haɗuwa da wanda ya kama da kai sak, za ka yi ta mamaki, ko kuma wani ya ce maka ai na ga wani mai kama da kai sak. Kamar yadda malam ya ce, a cikin ɗan adam ba mamaki ko ɗan adam ka yana wanda ya kama da shi. Ina jin ko mutane takwas ne.
A wannan faɗan masu yan psychology ne. Allah kaɗai san adadi. Amma kai ma kana daga cikin wanda suka yi kama ai da IBB.
Eh, haka ne.
Ko za ka yi musu ne?
A ba zan yi musu ba. To idan Allah ya kai mu lokaci na gaba, insha Allah za mu tattauna dangane da wancan batu na Mars. Idan ana sai da fegin, mu ma za mu tsallaka Mars, mu shiga jirgin sukus mu je Mars mu sai fegi. A madadin Malam Isha Albani, Salisu Umar nake cewa a cikin da kallon Salinga TV.